Wato yana daga cikin abu mafi girma da ya kamata ka dinga kwana kana tashi da shi, shine duk daren daɗewa akwai ran da zaka je ka tsaya ku yi magana da Allah. Wannan ka dinga sanin haka, hakan kuma da gaske ne, kuma wallahi ba fashi. Annabi ya ce ma minkum ahadun illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Annabi ya ce ba ɗaya daga cikin ku face zai yi magana da Allah kai tsaye, babu ɗan tafinta tsakaninsu. Wannan abun da kake ji ake faɗa, wallahi malam, kar ka yi aune gobe kaga matakin farko a kanka shine na barin duniya. Wannan shine hankali. Wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ayyun nasi akyas, ayyul mu'minina akyas, a cikin mu'minai waye mafi wayo, waye mafi hankali? Kala ya ce aktharuhum lil mauti dhikran, shine wanda yafi yawan tuna mutuwa, wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan, wanda yafi shiri da tanadi ma abunda zai biyo bayan mutuwa. Annabi ya ce wannan shine mafi hankali. Mun ji tambayar ayyul mu'minina akyas, ya ce annabi a mutane a cikin mu'minai, inda a ce duk masallacin nan mun mu'minai ne, Allah ya sa haka ne. To tambayar da ya ma annabi, a gungunmu na mu'minan nan waye kuma yafi hankali? Kada sai annabi ya ce aktharuhum lil mauti dhikran, wadda a tsakaninmu yafi yawan tuna mutuwa, wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan, yafi kuma tanadi da shirin ma abin da zai biyo bayan mutuwa. Annabi ya ce ula'ikal aqyas, waɗannan su ne masu basira da hankali a cikin mu'minai. Babu wani daga cikinmu face akwai yarjejeniya tsakaninsa da Allah akan dalilin da za a kawo shi duniya shine zai zo ya bauta, kuma zai kaɗaita Allah da bauta. Wa in akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum, lokacin da Allah ya ciro tsatson annabi Adam daga tsatson iyayensu, wa ashhadahum ala anfusihim, Allah sai ya shaidantar da su akan kansu da kansu. Alastu bi rabbikum? Allah ce ba ni ne Ubangijinku ba? Kalu bala shahidna. Duka ɗan adam muka ce Allah mun shaida kai ne Ubangijinmu, kuma kai kaɗai za mu kaɗaita da bauta. Babu wani ɗaya daga cikinmu face sai da ya yi alkawari ma Allah cewa idan Allah ya kawo shi duniya zai tsaya ya bauta ma Allah shi kaɗai, ba zai yi tarayya da shi ba. Wannan dalilin ya sa duk al'ummar da Allah ya ɗaga a bayan ƙasa sai ya turo mata manzo, manzon sai ya zo ya tunasar da ita akwai ma alkawari da yarjejeniya tsakanin ku da alastu bi rabbikum? Allah ya ce ba ni ne Ubangijinku ba, ba ni ne abin bautar ku ni kaɗai ba abokin tarayya ba? Ƙalubala shahidna. Duka ƴaƴan annabi Adam alaihi salatu wasalam suka ce Allah mun shaida haka, kuma mu shaidu ne akan kanmu da kanmu. Allah sai ce an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Allah ya ce to na kafa ku ne shaida akan kanku da kanku don kar mu haɗu da ku ranar alkiyama. Allah ya ce ku ce mini kun manta ko kun gafala, kun rafkana, wani abu ya ɗauki hankalinku. Allah ce kar mu haɗu da ku ku ce kun rafkana. Wa id akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim. Allah sai ya sanya 'yan adam su zama shaida akan kansu da kansu. Bai ce mala'iku ku zama mun shaida ba, bai ce aljanu ku zama shaida ba, bai saka wani jinsi su zama shaida akan 'yan adam ba. Allah ya ce ma 'yan adam ku ku zama mun shaidu akan kanku da kanku. Qalu bala shahidna, duka muka ce Allah mun shaida.